أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zai yiwu ka ɗauke. Kamar yadda kila aka gani a sanarwa nake nufi kenan, wannan ci gaba ne na wannan silsila ɗin ko jeri na jawabai wayanda ake ce masu IMN ta harbi kanta a ƙafa, ko harkar musulunci ta harbi kanta a ƙafa. Wannan kuma shine karo na 49 alal azhar. Ina power bank? Mun sani cewa abin da yake kusa-kusan nan dangane da su, ko kuma daga cikin ababen da suke kusa-kusa idan ka taho akan at-tasassul tarihi, shine ci gaba da shari'ar su ko wadda ake yi, na nufin shari'ar Sheikh Zakzaki da mai ɗakin shi, wadda ake yi a nan Kaduna ko? Sun je kotu kama a ce 1 ga watan Yuli, kuma kamar yadda muka yi tsammani sai ya zama lauyoyin su a ƙarƙashin jagoransu Femi Falana San, Senior Advocate, sun yi filing ɗin no case submission, wato kenan cewa babu wata tuhuma wadda aka kawo wadda ta tabbata akan waɗanda suke wakilta. Shine khulasan abin da yake nufi, cewa zuwa yanzu duk abin da masu ƙara suka kawo tun da aka fara shari'a har suka rufe kes ɗinsu su masu ƙara, babu wani abin da mu za mu kare, saboda babu laifin da muka gani alamar shi da muka ga alamar shi shine ma. Saboda haka muna roƙon kotu, wato alƙali, akan wannan ɓata lokacin a tsaye da shi, a kori ƙarar saboda bata tabbata ba. An lura ai. Wanda mun yi hasashen haka zai faru. Sannan kuma kamar yadda yake a tsari, sai aka ba shi lauyan masu ƙara ɗin Sai ke cewa bai da matsala da no case submission, amma dai a duba a gani ko. Sannan yana roƙo akan cewa kada a karɓi wannan roƙon da masu kare ƙaras da masu kare Sheikh da mai ɗakin shi suka gabatar. Wato kenan a ci gaba da shari'a, akwai abin da dole a kare shi a cikin wannan shari'ar. Kun gane abin da nake nufi? To yanzu akan haka ake, kamar yadda muka tsammata akan asasin abin da Abubakar Marshal, ɗaya daga cikin lauyoyin wayanda ake ƙara, ya faɗi a wancan zaman da aka yi kafin wannan. Da alkali ya saurari ɓangarorin guda biyu, sai ya ɗage shari'ar zuwa wani lokaci domin ya faɗi ra'ayin shi, wato hukuncin shi akan abin da ya wakana a ranar. Lokacin da ya jinkirta ya zuwa gare shi ɗin, da ya ɗage zuwa gare shi ɗin, shine 28 ga watan Yuli ɗin dai. Saboda an yi musu tagomashi, sun sani ko ba su sani ba, su yan IMN, amma lauyoyin sun sani su, kuma wani abu ne ma wanda yake public knowledge, jama'a gaba ɗaya sun sani, saboda an bayyana shi ne a gaban kowa da kowa cewa an yi musu tagomashi ya zama shari'arsu ɗin an yi ta da gaggawa, an ba su abin da ake ce ma accelerated hearing. Kun lura da ni? In aka ba da accelerated hearing akan wata ƙara, to in ba a mai da hankali ba ana tsaida da dukkan sauran ƙararraki domin a mai da hankali a yi tarkizi akan wannan, kuma a yi ta sa lokuta da sauri domin a yi a gama. To an musu wannan tagomashin, sun sani ko ba su sani ba, lauyoyinsu sun gaya musu ko ba su gaya musu ba. Saboda haka sai aka ɗage ta ya zuwa ga 28 ga watan Yuli, kamar mako 4 bayan da aka yi shi wancan zaman. To yanzu shi wannan case ɗin mun ce muku is sub judice, wato yana gaban alkali, yana gaban shari'a, yana gaban kotu, ba a yanke hukunci a kan shi ba, natija. Saboda haka ba wanda ke da haƙƙi ya zama ya yi magana a kan sakamako. Me zai faru 28 ga wata? Kuma ina nan akan wannan saboda na san ƙa'ida, ina kuma da manhaj. Ba ina tafiya ba ne akan ittijahi, akan manhaj nake tafiya. Amma zan iya yin bayani akan cewa in alƙalin ya yanke hukunci kaza, me zai faru? Idan kuma ya yanke hukunci kaza, me zai faru? Ina da ra'ayi qat'an, amma ba za ku ji shi ba. Sai dai zan muku tahliloli akan in an yanke kaza me zai faru, in an yanke kaza me zai faru. In an zo ranar 28 ga wata, in ba abin da ya faru wanda ya canza, ba wani sharadi wanda ya canza, a ran nan alkali zai yanke hukunci ne akan buƙatar lauyoyin waɗanda ake ƙara akan cewa babu wani abin da za su kare kansu a kai, ba akan asalin shari'ar ba. Amma wannan hukuncin da zai yi ɗin yana da tasiri akan asalin shari'ar. Kun fahimce ni? Kun fahimce ni sosai? Ko me ya yanke yana da tasiri akan asalin shari'a. In ya ce babu abin da waɗanda ake tuhuma za su kare, to shari'a ta kare. In kuma ya ce a'a, akan asasin abin da aka gabatar daga ɓangaren masu gabatar da ƙara zuwa yanzu, lallai ko da ba a ce sun yi laifi wajen da ba a yanke hukunci ba, amma dai akwai abin da za su kare, to shari'a za ta ci gaba. Kun gane me nake nufi? To To idan alkali ya zo wannan ranar sai ya ce lalle ba abin da su Sheikh za su kare, saboda haka ya sallami ƙara, ko ya ba da cost ko kada ya ba da cost, wani ya rage nashi. Wato ko ya ce a biya su ko ya ce kada a biya su, wani ya rage na alkali. Dama zaman da suka yi a tsaron shi wannan gaba ɗayan shi bai da tasiri. Haka shari'o'in haka suke, shikenan. Kun gane abin da nake nufi? Me nake nufi?
Abin da kake nufi, malam, in ya zo ya yanke cewa ba abin da za a kare. So ya rage shi ma alƙali ya ce a biya su diyya ko kuma kar a biya su. Shi wannan zaman, shi wannan zaman da suka yi,
Ko ɓata lokaci dai ko wani abu dai whatever, ko abin da suka kashe a cikin shari'a tasu shine.
eh, shi wannan zaman da suka yi wanda ake yi lokacin shari'a kafin a yi shari'a bai da wani tasiri a shari'a.
Shikenan an yi shi kuma ya wuce an gama. Ba za ku zo ku ce to me yasa aka tsare ni ba? Wannan shekara 5.5 don ta yaya? Ta yaya?
Ta tafi haka.
Na?
Ta tafi haka ne.
Shi kenan. Ɗaya kenan. Kun lura? Shi kenan. An gama. Babu wani alhaki akan wani a duniyance a nan, a zahirance. Kun gane ni? To. Shi kenan sai ya fita daga cikin kotu. Dama daga kurkuku kai sai lauyoyin shi su je su ba shi labari a kurkuku cewa yanzu zaman kurkuku ya ƙare. Saboda haka sai ya tattara kayayyakin shi sai ya fita. Daga nan kuma matsaloli za su faru. An gane ai. Aha. Na farko su lauyoyin wayanda su lauyoyin masu ƙara in sun ga dama suna iya ɗaukaka ƙara. Wanda shi wannan kila ya ɗan fi sauƙi saboda bai da tasiri a kan kila ci gaba da zaman shi a tsare ko rashin ci gaba da zaman shi a tsare, ban sani ba. Shi yasa na ce kila. Amma idan suka ga dama suna iya sakin wannan ƙarar su zo da dama ya zama suna da waranti a shirye tare da su na sake kama shi akan wata sabuwar ƙara ko wasu jerin ƙararraki sababbi. In suna so su riƙe shi, to wannan kila zai fi masu sauƙi. Saboda haka su shirya ma wannan su 'yan uwa ɗin. Su shirya ma duka scenario hat ɗin. Zan kawo scenario hat daban-daban daidai gwargwadon abin da ya zo ma a ƙwaƙwalwata kuma daidai gwargwadon abin da lokaci ya bani dama. Kuna bi na? Za su iya zuwa da sabon waranti su cafke shi su kai shi wurin police. Su fara sabuwar ƙara. Kun gane ni ko? Sannan in baka ba ta faru ba, ya zama cewa wayanda suke ƙara ɗin sun bashi ya tafi, ya fito cikin duniya. An lura ai. Ya zama free, kaman bird, kaman tsuntsu, kaman pigeon, tantabara. To a nan shi ma abubuwa da yawa suna iya faruwa. Ko su yi sabuwar rigima. Ba mu sani ba tukuna wane tanadi za su yi ma wannan ranar. Za su tafi akan cewa za a kori ƙarar ne saboda haka su yi cincirindo a kotu. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu ko? Ko kuma a tsallaken kotu ko a kusa da kotu. Ba musamman irin matakan tsaro da za a ɗauka ba nan. Kila za su saɓa ma sassauci na matakan tsaro da muka dinga gani.
Albarkacin cewa baya zuwa kotu da kanshi. So yanzu jami'an tsaro dole suna da feelers, suna da sensors, suna da antennae, ko ba lura ba, suna da kunnuwa, suna da idanu, suna sounding su yan uwan. Kuma dama su ba wahalan ka iya sounding, ka iya fahimtar ya suke ciki. Akan wannan asasin kila za a ɗauki matakan tsaron da suka dace a wannan ranar. To in ya zama sun zo da yawa, ko kuma akalla suna dako a ɓoye a wurare daban-daban, za su iya ko ba za su iya ba?
Haka ya Haka ya fi kamata.
Za su aika? Za su aika akan cewa kila za su ke shi. To suna iya ɓata abubuwa masu yawan gasken gaske. Saboda aka ce an sake shi din, kila su tada muzahara, ko kuma su je kurkukun su ce ya fito, ko su je su jira shi a kurkuku, ko kun gane ko da yawa, ko makan ku kuna iya sawwala ko ɗin da yawa wa'inda suka wuce wa'inda na faɗi. Wannan akwai abin da zai haifar in suka yi haka. In ba su yi ba, suka bi hanyoyi na doka, tunda yanzu mutum ne free, saboda haka ya samu ya yi walwalashi yadda ya ga dama. Saboda haka sai suka bi dokoki na doka, suka je suka karɓo shi a kurkuku. To shi ma akwai abubuwa da yawa za a fara rigima tsakanin 'yan likimo da 'yan motsi, ko su biyu ne, ko cewa wane ne mai malam ahsan, tsakanin a nan gaban kurkuku kila za a yi yin dambe. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Suwa za su sace shi in ana kidnapping da hijacking na halal? Ban sani ba. To kila ranar za mu gani, za mu ga kidnapping na hakika ko me hijacking, banditry a ranar kila zai faru a gaban kurkuku. Sannan shi kan shi yanayin shi malamin a lokacin da ya fita daga ƙofar kurkukun ya tsallako duniya waje, yanda ya yi mu'amala da yan uwan, kun gane, zai yi mu'amala ko ba zai mu'amala da su ba? Kuma zai iya yin mu'amala akan asasin wasu khalfiyat da murtakazat ko ba zai yiwu ba? Wayannan suna na?
Haka ne ma zai.
Suna da tasiri wannan ko ba su da tasiri? Za su yi tasiri. Ba wani abu ne mai sauƙi ba yanda mutane suke tsammani. Muna buƙatar mu ga shi akan kanshi ya zai yi. Chemistry, kun gane, at-tafa'ulul kimiyawiyya ko alkimiyayya ko wace iri wadda za ta faru tsakanin shi lokacin da yana fitowa da wayanda ya suke a waje. Wannan chemistry din, kun lura, shi ma yana da nashi tasirin. Tun daga lokacin za a shuka ire-ire iri, ban san jami'in irin wannan irin ba. Kila bai da jami'i, kila yana da shi, ya su suka sani.
Irrai.
Hmm?
Irrai.
Oho, irrai, kana da sultan mu dogara a kanka?
Eh, Zamfarawa ne mutanen Sokoto suna.
Suna cewa irrai. Ok, na taɓa magana da wani ɗan Zamfara din. Hasan Hausa kala-kala ce. Sai ya ce man gani nan a bisa kwalta. Wato yana kan hanya kenan yake so ya ce yana tafiya a mota. Ya ce yana bisa kwalta. To amma na gane abin da yake nufi. Kun taɓa ji?
Eh, sosai.
To shi ne. Muskila sai mu ce kan titi. Kila bisa kwalta ɗin shi ne kan titi ko?
Muna kan hanya.
Ko kan hanya. To da gaske ne Hausa sun bambanta lahajoji, kuma kowane harshe ma haka ne.
Kun ga wannan chemistry, ina magana akan chemistry da zai faru akan ƙaddarawar sakin shi. Su kansu ma suna iya zama su ne maƙiyan kansu, su kansu ne masu harbin kawo kansu a ƙafafuwansu. A rannan za a yi sabon harbi a ƙafa. Kun gane abin da nake nufi? To sannan sai ina za a ɗunguma. Kuma duka wannan fa akan idanun jami'an tsaro za a yi, ko a bayyane ko a ɓoye. Ba su sani ba ne wannan. Ba zai yiwu kawai in ya zama an ce an sake shi ne sai wai ya zama babu mutaba'a ba. Sai ya zama ina za su yi mana dariya kila za su ce su sun san inda za a, ba wannan muke nufi ba. Tabbas tabbas kila su sun san inda za a ko? Sun yi shiri na ban san ko sun sai raguna ba. To kuma yanzu zai zama da ragon sallah da ragon sai an yi kes ɗin kafin a yi idi.
Eh, amma sun haɗa, sun ce ranar sakin ranar Gadir.
Baka gane me nake nufi ba.
Na gani.
Sallah idi. Na gane wannan da kake cewa. Za su yi layya ba idi ba, za su yi layya ko za su yi abin nan, za su yi yanka ne ran da aka sake shi. Yanzu ban san ko ka gane ba yanzu.
Na fi tunanin malam ƙaramar layya za ta iya afkuwa a ranar sallah, amma babban layya sai ranar Gadir.
To kuna ta gane scenario hat da nake nufi ai ko akwai su da yawa scenario hat ɗin. Cewa yanzu sai an yi idi kafin me?
Kafin kotu.
Ranar Talata ne 1 ga wata ko? Yaushe ne 1 ga wata? Ko ran Lahadi? Ran Lahadi ne ko? Ran Lahadi ne 1 ga wata ko? Saboda haka ran Talata ne sallah ko?
Mun samu issues wallahi.
Hmm?
Mun ɗauka sallah ake tambayar mu sai.
Yauwa na nima hakan, nima da na ce Talatan. Da gaske ganin, ok, sallah na ce ko ganin wata? Ka sa haka kwakwalwar da ke yi.
1 ga wata ne.
1 ga wata na ce ko? Yauwa, good. 1 ga watan nake nufi to, amma kuma sai ina tunanin wa sallah ko kuma al'aks. Duka yana faruwa. Ran Lahadi ne 1 ga wata, me yasa? Saboda ran Asabar aka haifi watan, kuma wannan karan an haife shi da sauri sosai. Saboda haka ya yi wurin awa 16 ma kafin group. Saboda haka lokacin da ya fito din, ko ka gan shi ko baka gan shi ba, lokacin da ya fito din ya yi wurin minti 35 ma kafin ya faɗi. Sannan kashe gari ya yi wurin minti 80 da wani abu kafin ya faɗi. Saboda haka sallah za ta zama yaushe? Ranar Talata. Arafa za ta zama ranar Litinin. Ko? Ita ce 9 ga wata. Insha Allah. Insha Allahu za mu ce ko sha Allah?
Kowanne
Wanne ne? Sai ta haƙaƙ ne ko ka ta haƙaƙ? Ta haƙaƙ? Hmm? Malam Hassan. Haka ne. Duka da gangan nake yi. To, ina za a ɗunguma? Ba nan nake ba? A ina za a ɗunguma a je? Kaduna ne? Zaria ce? Daura za a? Funtuwa ne? Abuja ne? Lagos ne? Kun gane abin da nake nufi? Wannan yana hannunsu, 'yan security ɗinsu su, ko 'yan motsinsu, ko 'yan likimansu, ko kuma shi akan kanshi. Amma ba mu san me za su yi ba tsakan ban san ko sun sayi raguna ba, ko dabbobi yadda suka yi wancan sun shirin fati da sauransu da sauransu. Kun lura? Ko fita waje zai yi? Ko sun riga sun yi, amma zai wahala ya zama sun riga sun yi processes na fita. Saboda wannan zai zama riga malam masallaci kamar yadda Bahaushe yake ta. Ni kullum ina mamaki in na ji Bahaushe yana cewa riga malam masallaci. Ku yi haƙuri in zo muku da wannan A cikin baka, bakoki, bakoki? Baka biyu to. Me Bahaushe yake nufi da kada a riga malam masallaci? Kun sani? Za ku iya ƙara min bayani? Me yake nufi?
Malam, Bahaushe yana nufin karambani.
Na ji karambani, amma me yasa ya ce kada a riga malam? Me yasa da ya zo zai mastala karambanin sai ya ce kada a riga malam masallaci?
Eh. To, ba mamaki lokacin da Bahaushe ya fara sallah malam, bai san ana yin nafila kafin liman ya zo.
Ina zamanin ya kamata mu tambaye Bahaushe me yake nufi da malam. Abin da ya fi komai muhimmanci a cikin jumla din shine malam. A wurina, yana zuwa.
Liman yake.
A wurina fa a yanda na fahimta, ban san ku ba. Ina ganin keyword, abin da ake ce ma keyword, kalmar da tafi komai muhimmanci a cikin jumlan ina jin ita ce malam. Saboda haka idan muka iya haddada ma'anar malam a tahlil na ilimi, to za mu iya gane kila me yake nufi da kada a riga shi shiga masallaci. Idan malam ɗin na nufin limami ne ratibi, kamar yadda ka sawwala, to ya kamata a riga shi zuwa masallaci ko bai kamata ba? Ya kamata. Saboda me?
Saboda ko ba masu nafila akwai mai kiran sallah ai.
Sai ya zo tukuna ma za a shiga fara ta da ya gama. Ko ya kamata ya zo ya suke mutane ne. Kuma na filfili a ina ake, a gidaje ko a masallatai? Ai a gidaje ake, amma ya kamata su zo su riga shi su. Ko? Saboda in ya zo kawai me za a yi?
Sallah.
Sai a fara sallah. Amma idan malam ba liman yake nufi ba, ratibi, yana nufin malam mai karatu, to shi ma a nan wurin za a iya cewa kada a riga shi zuwa masallaci?
A'a, ɗalibi ya kamata ya riga.
Haddasu liman hadar. Ya kamata ya zama sun zo sun zauna sun shirya muhayyayin, in ya zo sai a yi mai.
Karatu.
Ko sun kaddara cewa shi wannan irin malam nan shi kullum dama yana masallaci ne. Almu'minu fil masjidi kasamaki fil ma. Ta waɗanne mu'mini ake gani a duniyan nan yau in haka ne? Mumini a masallaci kaman kifi ne a ruwa. Ka taɓa ganin kifi? Kifi na fita daga ruwa, in ya fita daga ruwa me yake yi?
Mutuwa. Bai rayuwa.
To kaga nan ba malam ba kawai kenan, mumin. Shi kullum ya kamata a same shi a ina?
Masallaci.
Duniyan nan a yau za ta yi, zai yiwu ko? Waɗannan malaman hadisi wanda suke kowane hadisi ce kaza na sa'ab. Kai ka ce mace sa'ab? Ba mustahil ko? Saboda lokaci zuwa lokaci mutum na iya farragar da komai ya zo ya zauna masallaci ko? Don muna shiga cikin wasu abubuwa ne fa. Zai wahala su yi wannan riga malam masallacin ba daga nan na zo ba? Ta samu hannu faɗi saboda ban gane abin da Bahaushe yake nufi da riga malam masallaci ba, saboda ban gane ma'anar malam nan ba a cikin karin maganar. Ba wai ban fahimci karin magana ba ne, amma ban gane me yake nufi da malam ba ne a ciki sam. To ko zai fita ne? Ko da ba su yi riga malam masallaci ɗin ba da wannan ma'anar, amma kila yana fitowa sai ya ce bari yana so ya fita, ko kuma mutanensu na ƙasashen waje, kun gane? Kun shigo da su a ciki ko ba ku shigo da su ba? Mutanensu na ƙasashen waje, wace irin shawara za su bashi? Kun gane? Ko kuma su ma za su yi tattaki su shigo su zo. In sun zo a ina za su zauna, a ina za su gan shi, a ina kaza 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 da sauransu. In na so zan ta kawo muku scenario hat ba adadi dangane da in aka kori, in aka ce babu abin da za su kare kansu a kai. Za su ɗauki hotuna ne na wa'annan mutane miliyan 25 ɗin, ko za su haɗa gangami a wajen rana ta gaba duk miliyan 25 ɗin nan su fito, ko kuma duka wa'anda suka yi likimo yanzu ba sa daga cikin su. Akwai fiƙihun fitowa daga kurkuku.
Wanda yake ɓanta da IMN, fikihun IMN, littafin IMN akan fitowa daga kurkuku. Yawa, ku rubuta sunan shi. Na? Dirasa daliliya min ad-dakhil ko min al-kharij? Min ad-dakhil. Ya kamata ko a samu wani daga kharij ya zama yayi. Kuna bi na sosai? To sannan za su yi ƙoƙarin su huce haushi, su kece raini, su sake ƙoƙarin dawowa da wannan kwarjinin nasu da sauransu. Saboda haka su yi rigima sosai kenan, su yi muzaharori, su karya duka ƙa'idojin COVID da sauransu da sauransu. Ko ya za a yi? Kun gane ne? Akwai potential na gagarumar rigima akan asasin yadda suka conducting ɗin kansu, yadda suka tafiyar da kansu. In har an ce an sake shi, zai yi jawabi ya sake jaddada yadda yake a da. An lura? Saboda ina da yaƙini, na tabbata cewa Sheikh Zakzaki bai iya gane cewa shekara 5.5 da suka wuce ba su ba ne shekara 5.5 da suka zo baya. Sai a yanzu yanda ake a yanzu, Najeriya take a yanzu, ba ita ba ce Najeriya da ya bari a 14 ga watan Disamba 2015 a harkance da kuma a ƙasance. Na tabbata bai sa akwai bambanci tsakanin shekara 5.5 da suka wuce da yau ba. A cikin 'yan uwan kansu da a Zaria da a jihar Kaduna da a Nigeria. Wayannan saƙonnin da yake aikawa a da, da yake faɗi, jawaban da yake nake nufi a da, sun tsufa, kila ma wasu daga cikinsu sun ƙare sun mutu. In ya faɗe su a yau, zai zama ya yi kama da mutanen Ashabul Kahfi lokacin da suka je za su sayi abinci. Kun gane abin da nake nufi? Kun gane mana sosan gaske. Da suka ɗauko kwandalarsu za su sai tuwo. Wata maganar in ya faɗi, la'iradiyan wasu daga cikin 'yan uwan da suke gaban shi ɗin suna iya fashewa da dariya ba tare da sun shirya ba. Kun san irin da'awowi malam yana yin manya-manyan da'awowi, kun sani ko? Ba wai akan asasin wani dalili ba ko wata kalfiya, sai kawai yayi da'awa. To wayannan da'awoyin akwai wayanda in yayi su a yau, wa zai fara dariya? Wasu kuma su yan uwan, wasu kuma za su sauke kansu a ƙasa, wasu za su ji kunya, wasu kaza kaza da sauransu. Sannan in ya ba da wani umarni, su da kansu yan uwan su ne ba za su yi ba, saboda sun san yadda yanayi ya canza daga shekara 5.5 zuwa yaushe, zuwa yau. Wannan abin da ya tuhume ni a kai akan cewa na fi kowa a cikin 'yan uwa a wurin shi, amma matsala ta kawai ita ce cewa in ya ce mai in je Abuja in yi muzahara, zan tambaye shi me yasa. Yanzu wannan tambaye shi me yasa za su guda nawa ne? In ni kaɗai ne yanzu guda nawa za su tambaye shi me yasa? Kuma ya zama a daɗin tambayin me yasa ita ta fi mashi alheri ko sai yanzu. Ba ku ba nan sa ba? Kun gane ni? Kuna bi na? Zan iya ɗaukan yini yana magana akan cikki ɗaya kawai na shari'ar. Kun gane abin da nake nufi? Na hukuncin. Ya rage nasu. Murna tana iya komawa ciki, mashi da masu. Ko?
Sannan yaya mu'amala tsakanin su da mutane, ya za su kalla fitowar shi don shi ma wani bahasi ne daban. Sannan mecece za ta zama makomar?